الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، يا إخواني في الإسلام، أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan gaisuwa irin ta addinin Musulunci, ina farawa da jaddada godiya da yabo ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin amincewarsa ne da yaddarsa da ƙaddartawarsa ya sada huskokinmu a wannan masallacin na Juma'a na Sayyidina Hamza radiyallahu anhu, ammun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yau muna Juma'a ta 16 da aka gabatar a wannan masallaci. Muna ranar Juma'a 26 ga watan Rajab, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1444, wanda ya yi daidai da watan in albashi muna 17 ga watan biyu shekara ta 2023, wanda cikin amincewa Allah ya ƙaddarci zan gabatar da huɗuba a wannan masallaci. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalansa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah, da wanda suka biyo bayansu da gaskiya har zuwa ranar sakamako. Ina so yi amfani da wannan dama ne domin in yi muna wata nasiha ko in ce wani wa'azi mai taken wa ya kamata ka zaɓa ranar zaɓe, kuma muhimmancin kiyaye amana musamman ga ma'aikatan zaɓe. Yau in ba na yi kuskure ba, yau ne ma'aikatan zaɓe suke zuwa ana yi musu training. To lokacin da kake sauraren training wanda ya baka aiki, yana da kyau ka saurari wanda ya halicce ka, ya halicci wanda ya baka aiki, sannan wanda in baka kiyaye wannan amana da za a baka ba, zai riƙe ka ranar sakamako. Kamar yadda ambata, farko yankin maudu'in shine wa ya kamata ka zaɓa. Duba da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na Anas bin Malik, inda Anas bin Malik, Allah shi ƙara mishi yadda, yake ba mu labari, yake cewa ja'a arabiyun fi ta'ifatil masjid, ja'a arabiyun fabala fi ta'ifatil masjid. Wani balarabin ƙauye ya zo a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a garin Madina, a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na Madina, a cikin ƙoƙuwan masallaci, fabala fil masjid fi ta'ifatil masjid, sai ya zo ya samu wani yanki daga cikin masallaci ya yi fitsari, ya kawo mu al'umman musulmi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabban shi, ya kawo musu takakka wurin ibadarsu, ya zo ya yi musu fitsari. Fazajarahu nas, ay fazajarahu sahaba, sai sahabbai sun ka tsawatan mishi. Fanahahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce a'a, ku rabu da shi. Sai da ya gama fitsari na gaba ɗaya, sai manzon Allah ya umurni da a kawo zanub min ma'in, aka kawo guga ta ruwa, manzon Allah ya sa an karzuba akan wannan fitsarin da ya yi. A cikin wannan hadisin, Abdullahi bin Abdurrahman Albasam ya yi san mana fiƙihun wannan hadisin, yake cewa abu na farko, za ka dubi irin tausasawa da kuma taushin hali da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake amfani da shi a wurin da'awar shi. Lokacin da wannan balarabin ƙauyen ya zo ya yi fitsari cikin masallaci, yana cikin fitsari, gashi ya kawo ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da musulunci takakka, amma saboda taushin hali da kuma irin uslubi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake aiki da shi wurin yin wa'azin shi, sai ya ce a ƙyale shi sai ya ƙare. Gashi ya kawo musulunci takakka, abin da ya kamata a ɗaukan mataki akan shi, sai kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda tausawa tashi ya ce a ƙyale shi. Da wannan nake kira ga duk wani mai wa'azi da mai da'awa da 'yan uwana almajirai da ma malamanmu, Cewa hikiman nan da ake amfani da ita wurin wa'azi a ci gaba da yinta, domin ita ce za ta tabbatar da mutum zai karɓi wannan wa'azin ko ba zai karɓa ba. Da sanda ka baka sa hikima ba wurin yin mutum wa'azi, to babu shakka za ta zama togaciya daga karɓa wa'azin wanda kake ma wa'azi. To inda ake samun matsala shine mahi yawancin mu takaicin ƴan uwanmu muke ji idan suna aikata sabo, ba tausayin su ba. In kana jin tausayin dan uwanka yana aikata sabo, to in za ka yi mai wa'azi za ka fi amfani da tausasawa da bin uslubi irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya umarni ya ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Ka kira zuwa ga addinin ubangijinka da hikima da wa'azi mai kyau. In kana jin takaicin dan uwanka, ba za ka iya bin wannan umarni da manzon da Allah madaukakin sarki ya ba su ba, ba za ka iya bin uslubi na da'awan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ya level ɗin hankurinka yake in za ka yi da'awa? Ya level ɗin hankurinka yake? Wanda yanzu ya yi karanci hankurin ma'abuta da'awa. Malamai sai ka ji suna ta hafshi tsakaninsu, kuma kash, babban inda matsala take siyasa ce take haɗa su. Yanzu haka magana da nake yi, Allah ɗaya san yawan tu'annatin da malamai suka wa addinin musulunci saboda siyasa. Shi yasa ni tun karin farko, tun watanni da yawa kayan a fara zaɓe ko a fara kamfe, nake wannan magana kuma nake ta maimaita ta. Ni a tawa fahimta, ba wai bai halatta malami ya yi siyasa ba, ya halatta malami ya yi siyasa. Dole na a shiga ciki don a tsalkake, a samo wanda za a zaɓe, wanda ake tsammani ya gabatar ma aikin addini da alkhairi. Kuma baka da bakin magana in baka zaɓo mutum ba. Ya zama wajibi ga ɗan Najeriya ranar zaɓe ya fito ya zaɓa ƙuri'a. Ya zama wajibi malami yana cikin ɗan Najeriya, shi mai sai shiga ya zaɓa. Amma matsalar da ake samu ita ce ka yi amfani da mimbarin karatu, ofishin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ce wai tallar ɗan takara za ka yi. Yau 'yan takarar nan ma tallatuwa suke yi, ko inda ba mimbarin manzon Allah ba 'yan takarar tallatuwa suke yi, bale mimbarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan participation, wannan shigan malamai cikin siyasa yana jawo tu'annati mai yawa cikin addinin musulunci. Yanzu shigar da malamai suka yi cikin siyasa, wancan lokaci na bada misali da lokacin wancan siyasar da ta gabata, wasu sashe daga cikin 'yan siyasa sun je haƙun idi, sun yi kiraye-kirayen aljanu, sun yi shirka, wanda saboda kawai participating ɗin malamai cikin siyasa ya jawo malami, malaman addini ba malami ba, malaman suna da yawa waɗanda da su aka je can wurin haƙun idi aka yi shirka, aka kira sunayen aljanu, wai saboda kawai fatin suna, fatin da suka bayana suna tsaye aka yi, ba su hana ba, ba su tashi sun ga taya su ba, ba su yi wa'azi ba daga baya ba, ba su ɗauke shi lahi ba saboda 'yan siyasa suka aikata shi. Babban abin da ya ɓata rai, babban abin da ya muni shine wai idan wasu malamai su da lokacin da wasu malamai sun kai magana akan wannan shirkar da aka yi, sai aka ce to su ai ba 'yan fatin suke ba, suna haɗa da wannan shirkar da an kai saboda ba 'yan fatin sun ka aikata ba. Wannan ta ɓangaren fati guda kenan. Su ma fatin guda sun yi waƙa, ana ambaton aya Allah, ana kiɗi, ana rawa, wanda shi ma da wa'incan sashen malaman suka hango wannan kuskure suka yi wa'azi, sai su ma wa'innan suka ce i saboda ba fatin su ne waƙa ba, shi yasa su ma suka wannan. To wannan ko shi dai atun annatin da shigan malamai siyasa ta yi, shin da Allah ba to annati na ba? Yau gashi an hana a faɗi shirka, an hana a yi bayanin shirka, ana sanya mabiya cikin ruɗani. Wa'annan malamai sun ce shirka haramun ce, wa'annan sun ce saboda ba fatin suna ba, wa'annan sun ce haramun na a kira aya Allah ana kiɗi, wa'annan sun ce saboda ba fatin suna ba. Shin ya za kai da jahili? Ya za kai da ɗaliban ilimi? Kana raba musu hankali biyu saboda ɗan shiga ku siyasa. Wannan ƙarami daga cikin tu'annatin da malamai suka wa junansu cikin siyasa. Bana wallahi tu'annatin da malamai suka wa addinin musulunci cikin siyasa yana da ya yawan yawa. Hadisi ne ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ce mugun malami ya fi ɓanna fiye da kura ta faɗa cikin gargin awaki. Kura guda biyu. Shin ka taɓa ganin kura ta yi ɓanna cikin gargin awaki? Kura wa in ka tura kura guda biyu cikin gargin awakin da ya kai awaki 100 ko 1000, wallahi gaba ɗaya sai sun ɓannata su. Kura son kai gare ta, ba wai in ta kama guda sai ta canye ba, kama su za su yi su yi ta kashi sai sun tabbatar da kowace akuya ta mutu, sannan su dawo suna ci, kuma in sun ka to za su ci ko rabin guda ba su iya canyewa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta mana irin wagga banna da cewa malami in yayi tu'annati da mabannacin malami, banna ta da zai wa addini ta yi bannar da kura za ta yi cikin gargin akuya. To ka duba muna ka gani bana bannar da malamai suke wa junansu akan siyasa. Ahli sunna abin kunya, Malamai ahli sunna suna faɗa tsakaninsu, suna tadda jijiyoyin waya akan 'yan siyasar da ba su yi don Allah, akan 'yan siyasar da ba aikin Allah ne gaban su ba, akan 'yan siyasar da ba ko wani abin kirki suke ba su ba, ba kan duniya suke yi ba, to ko abin kirki ba a ba su. Kwanan nan ake cewa, in magana ta inganta, wai akwai wani mawaƙi cikin mawaƙan da akwai Najeriya wanda 'yan siyasa wanda ba fatin da ya kai ba sun taya shi naira miliyan 150 da motar miliyan 80. Ni na kalla na ji shi sadda ya faɗa wannan magana, abinda ban sani bai ingancinta, gaskiya ta ya kawaɗi ko ƙarya ta ya kai, tun da harkar siyasa komi ka sani yana iya faruwa. Siyasa gaba ɗanta sheri ce. Shika-shikan siyasa gaba ɗaya ba su da amfani. Shika-shikan siyasa na ƙarya, na farko shirka, na biyu ƙarya, na uku minahici. Abinda ake cewa a siyasa, no permanent friend, no permanent enemy. Saboda kana tare da wannan zaka iya komawa tare da wannan, wanda an maƙiyinka yau gobe yana iya koma masoyinka. A siyasa in baka minahici ba ko yan siyasa ba. A siyasa in baka shirka kuma baka kai ko ina. Nan garin ga wani lokaci shekarun baya da sun gauci zaɓen da an kai na ƙarshe akan siyasa, makabarta aka kunna mota Sokoto, ko ƙarya ne kai, makabarta aka kunna masa, an ka kunna ma wuta cikin Sokoto, duk saboda ana kwakwale idanun yara, ana sace yara. Da lokacin siyasa ya baka da sauran aminci. Ga kuma promoting din area boyism. Ko da nan siyasa bai da harkar banga siyasa da banga yan ta'adda, in lokacin siyasa ya mutane ne na ko suna gidan yari ɗauko su ake yi, fitar da su ake yi, sai sun yi amfanin da ake so su yi sana'a mai su. Ana ba su kuɗaɗe suna shan daga, ana ba su kuɗin makamai, ana nuna musu da cewa duk wanda bai fatin gana mu ka te ka halaka shi, ka aibata shi, ka yi duk abin da yake so ka mishi. Shi irin wannan siyasar ce malamai suke shiga suna damawa da su, suke bata, suke to annati ga addinin musulunci saboda irin ta. Akan wannan siyasa bana malaman suka shiga cikin siyasar, sai zamana ya zama sular da suke haifa ma kansu, suna wa kansu buhutani. Ahli sunna wallahi kansu ya rabu. Yanzu jihar Sokoto ahli sunna mu kansu ya rabu, suna nan su rabu bangarora saboda wa'annan fatin nan suke yi, wa'annan fatin nan suke yi. Ina gaya muku, mawaƙi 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 wa aka ce za a sai shi ya yi wanka naira miliyan 150. Don Allah wa ganin min malamin da an ka taɓa ba miliyan 150 saboda ya participate cikin siyasa. Kana ba da gudunmawa saman mimbarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mimbarin da ba mimbarin kamfe ba, ka to ka gama saba ma Allah, kana hawan mimbarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana kuwa kiran a zaɓi ɗan siyasa, kana yi mai kariya, kana kariyar mutunci ne. Wai in wani ɗan siyasa yawa wani ɗan siyasa kirin ƙarya, malamin da ka goyon bayan wannan ɗan siyasa shi ka caɓe magana ya zo yana kariya ta gudunmuwar da ko shi wancan mawaƙin da aka ba miliyan 150 ba a baka, kana to kana ba da wagga gudunmuwa, ko mawaƙi da ka ba da tashi gudunmuwa da bata kai wagga ba, kai ba a baka abin da aka bashi. To saboda me za ka wannan? Malaman in sun zo sun shiga siyasa, sai an gama zaɓe na, bayan ka gama bauta ne, ka gama abin da Allah ya hana kai, bayan ka gama wannan gaba ɗaya, ka gama shiga cikin shika-shikan siyasa na muni ɓatattu, ka ɓata ma addinin musulunci, ka ɓata ma mabiyanka, ka ɓata usulubin da'awa. A dawo ƙarshe in an ci zaɓe, sai an ci, in ba ci ba ƙyale ka za a yi. In an ci zaɓe a samu ƴan matattan mota a baka, ko a samu hili a baka, ko a samu kuɗi waɗanda ba su wuce abin da za ka canyewa cikin wata guda ko wata biyu a baka, ko a taɓa masallacin ka henti, ko a mai da zabuwa, ko abin da ya kama da haka. Amma ga mawaƙi can an ɗauki naira miliyan 150 an bashi, kai kana nan kana wa addinin musulunci to anniti saboda ɗan siyasa nan. Shi an yi ma'adalci ko cikin siyasa da ka shiga ba yi ma'adalci ba. Wannan kaɗai ya isa ya sa kowane malami da ke irin wannan halin wallahi ya tuba, ya gano cewa ta hiyan ma da ya kashi ba ko da shi aka zuwa ba, shi ɗaya na karkiya. Yadda malaman mu suke shiga cikin wannan siyasar, shin waccan zaɓe da an ka yi malaman ba sun shiga ba? Dole cikin fatin akwai wanda ci ko? To wa'inda sun kabi fatin da ya ci, me a ci gaban da suka kawo mana? Yau ƙungiyar Izala abinda muke so mu yi wa'azi ake so a yi na tafsirin Ramadan, miliyan 40 aka buƙata, nawa an ka samu? Shin ba malaman da na yi fatin da bisa gwamnati yanzu, mi a gudunmuwa da sun kawo? Ina gudunmuwa da an ka ba sun ka ci zaɓe? Mi sun kawo addinin musulunci? Muna gayyata su walimomi in an to za a yi za a sauka yara. Nawa suka ba su? Suna zuwa. Wallahi dan siyasa ya ganin darajar gayyatar buɗe taron reshe, area boy su haɗa kuɗi su yi reshe na kwano inda ake taro ana shan daga. Wallahi ya ganin Ma wannan gayyata ya zo a tara mai 'yan daga a ce ga sunan wanka su canza fati daga wanka fati zuwa ga fati. Yana zuwa wannan taro, yana ɓannata lokaci ne, yana ɓannata abi ne wannan lorin. Amma za a gayyace shi, an sauke Alƙur'ani mai girma, ana son a yi motivating yara, a shajja'a su su ci gaba da karatu. Wurin da za a taru a karanta Alƙur'ani, a karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai ko zuwa, bai aiko wakili, kasa shi shugaban zama, kasa shi shugaban taro, bai zo ba, bai aiko ba, amma yana can taron reshe. Wannan ɗaya ya isa ya samu lura mu gano 'yan siyasa nan ba ta yamma suke yi ba, ba ta yi addini ce gaban su ba. Mu yi tabbatar su da dating game ɗinsu, mu yi iya abin da ya kai mu. Ina da fati, ina da ra'ayi, in ni zo zaɓe in danna, ina so in jawo ra'ayin ɗalibai na. Muna karatu ko mun gama karatu, zaune a majalisin karatunmu, in faɗa musu wane na ya ganin cancanta ce bisa ga wane, in kuna iya ku bi, amma ba kawo mimbarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ka ce wane ku zaɓe wane, jama'a ku zaɓe wane. Hatta kai ga wai ɗan siyasa shi dubi ɗan siyasa ɗan uwa ne, ga shika-shikansu na muni na siyasa na aibata juna, wai sai malami ya tare shi ɗan siyasa faɗa wanda ka wakilta. Hatta kai ga su tsakanin su malaman, ba wai sai ka jira ɗan siyasa an yi mai buhutani ba ka to ka kare shi ba, kai za ka biɗa buhutani, ka biɗi al'auran malamin da ka fatin da ba naka ba, dan ka tona mai asiri, dan ya zama da bai yi tasiri ba, fatan su bai tasiri ba. Jama'a, akwai rayuwa bayan zaɓe fa, akwai rayuwa bayan zaɓe. Shin wai za mu iya dawowa mu ci gaba da wa addinin musulunci hidima, mu ci gaba da tura bid'a cikin al'umma bayan zaɓe hakan mu haɗe? Muna iyawa? Ahli sunna su nake tambaya, ya za mu yi da rayuwarmu bayan zaɓe? Shin ya za mu yi mu ci gaba da da'awanmu muna kiran mutane zuwa ga hanya madaidaiciya bayan zaɓe? Bayan zaɓe ya to ya haɗa mu, ya hana muna aikin da ya kamata a ce muna yi. Allah ka shiryar da mu, Allah ka ba mu ikon gane gaskiya. A cikin wannan hadisin akwai wata ƙa'ida da aka ɗauka ta cewa al-ikhtar bayna dararaini, zaɓe tsakanin cutarwa guda biyu. Hitsarin da wannan bawan Allah yake yi a cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cutarwa ce ga addinin musulunci ko ba cutarwa ba ce? Cutarwa ce. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaɓi a bashi ya ci gaba da yin wannan cutarwar da yake yi, saboda ta yi sauƙi bisa ga in sadda an ka to an ka tunkuɗe shi, an ka ture shi, sadda an ka yi ne a hana mai, zai yi tsare ya tsare ya warware ko ina a cikin masallaci, ko ba haka ba? To da wannan cutarwar ta farko da ta biyu, wacce ta yi sauƙi? Cutawa a bashi ya yi tsare nan wuri guda ya ƙare. Da ya ƙare ba ruwa ɗaya manzon Allah ya sa aka kawo an ka zuba ba. To da a ce an tunkuɗe shi da zai watsa tsarin ko ina ne. Ka kenan manzon Allah ya zaɓa tsakanin cutarwa guda biyar, dubi da ta yi zama a khaffuha, wadda ta yi sauƙi, sai manzon Allah ya ɗauke ta. To haka zalika ɗan Najeriya, ranar Asabar mai zuwa, ba gobe ba, muna yau saura kwana 9 zuwa zaɓe. Wannan kira ne ga duk wanda yake ɗan Najeriya, ƙwansu da dunge, cewa ranar zaɓe kowa ya hito da kati ne na zaɓe, ya zo ya zaɓi wanda yake ganin ya fi sauƙi. In mun dubi 'yan siyasar zahiran, ban ga wanda za a zaɓe ba can sama. In ka dube su gaba ɗansu, baka ga wanda abin da za ka towa ka kamata da jijiyoyin waya a kansu ba. Cikin su akwai wanda bai iya Fatiha ba, ko ƙarya ne kai? Cikin su akwai wanda ya ce Qur'ani hizo 80, ko ƙarya ne kai? Akwai mai ja da ayoyin Allah wanda ya ce shi bai ma san dalilin da yasa Allah ya sauro ba, ko babu shi? Wannan duk cutarwa ce kenan. Amma ya zama wajibi gare ka ɗan Najeriya ka to da katin ka na zaɓe ranar zaɓe, ka danna ƙuri'a don kakka ƙara ma wanda ya fi cutarwa ƙarfi. In baka danna ƙuri'a ba, zai zama zai samu nasara saboda baka danna ƙuri'a ba. Amma yana da kyau ka hito, wajibinka na don kakka bari wanda ya cutarwa ya zo ya mulki al'umma. Wajibinka na ka hito ranar zaɓe ka zaɓa tsakanin cutarwa ga guda biyu wadda ta yi sauƙi. Ranar da ka hito ranar zaɓe, an ka ɗauko katinka, an ka ɗauko ma ƙuri'arka an ka baka, wallahi tallahi ranar alƙiyama sai Allah ya tambaye ka. Hannunka da kasa ka dangwala zaɓe, wallahi sai Allah ya tambaye ka akan me kai wannan zaɓen. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai wasu mutum uku Allah bai magana da su. Thalathatun la yukallimuhum Allah yawm al-qiyama wa la yanzuru ilaihim wa la yuzakkihim wa lahum azabun alim. Mutum uku Allah bai kallon su ranar alkiyama, Allah bai magana da su, Allah ba zai tsarkake su ba, kuma suna da azaba mai raɗaɗi saboda tsananin fushin da Allah ke yi da su. Daga cikin su akwai wanda ya zaɓi shugaba don ƙashin kai ne, don cin nasarar kai ne. Yanzu muke siyasa, Wani na kana fati kaza, shin dan me haka? Akwai wani jigo da gare ka? A to ni ina fatin nan saboda can kanin babana yake, kuma iya ci muna tsammanin za a yi mai SA ko za a yi mai kwamishina, a zan ci ciki. Saboda mi ne kake zaɓen? Dan cin ƙashin kanka. Ya zama wajibi gare ka in za ka zaɓe, ka zaɓo ɗan siyasa wanda kake da tabbacin ko wanda kake da tunanin sauƙin cutarwa ce. Ba wasu ce da baƙi ƙirin gara baƙi baƙi, to sai ka zo ka zaɓi wanda adda baƙi baƙi, sai ka zaɓe shi. Amma ka zaɓe shi akan maslaha al'umma, akan maslaha addini, ya fiye ma sauƙi da ka zaɓe shi akan maslaha kanka. Son kai kenan. Addinin musulunci baya son son kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. الرجل راء في أهله، والمرأة رائية في بيت زوجها، والخادم راء في مال سيده، فكلكم راء وكلكم مسؤول عن رعيته. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkan ku makiyaya ne, kuma dukkan ku sai Allah ya tambaye ku akan abin da ya baku kiyo. Mutum makiyayi ne akan gidan shi, akan iyalin shi, ya ba su tarbiyya mai kyau, ya ba su abincin ci. Ranar alkiyama sai Allah ya tambaye ka akan iyalinka. Ku anfusakum wa ahlikum nara, ku tseratar da kawunanku da iyalanku daga wuta. Allah sai ya tambaye ka akan wannan ranar alkiyama. Wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha, mace abi kiyo ce wanda aka ba kiyo ce, makiyayiya ce akan gidan mijinta, sai Allah ya tambaye ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace wal khadimu ra'in fi mali sayyidihi, mai hidima ga dukiyar mai gida ne, abin kiyo ne, mai kiyo ne, makiyayi ne akan dukiyar mai gidan shi. Ranar alkiyama sai Allah ya tambaye shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace fa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kowa sai Allah ya tambaye shi akan kiwon da ya bashi. Wannan ƙuri'a da ka ansa, wannan takardar zaɓe da ka ansa, wallahi sai Allah ya tambaye ka ranar gobe kiyama dan me kai zaɓe. In ka sai da ƙuri'arka aka baka 2,000, aka baka 2,000 kai zaɓe, ranar alƙiyama sai Allah ya tambaye ka. Liman ya zo dan na'am. Idan ka sai da ƙuri'arka akan naira 2,000, aka baka 5,000, aka baka 10,000, aka sayi ƙuri'arka, aka sayi makomarka ta bayan shekara 4 saboda ɗan ƙaramin canji, ranar alƙiyama wallahi sai kawa Allah bayani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha, wa man sanna sunnatan sayyi'atan falahu wizruha wa wizru man amila biha. Duk wanda ya sunnanta sunna mai kyau, ranar alkiyama Allah zai bashi lada wanda ya aikata ta da shi ta shi kai ne lada ta. Wanda dai sunnanta sunna mummuna, Allah sai ya bashi zunubinta da zunubin wanda ya aikata ta. Ranar alkiyama wallahi sai Allah ya tsaishe ka, sai an sama zunubi ga duk aikin da wannan shugaban ya aikata saboda ka bada dubu, an baka 2,000 ka zaɓe shi. In ya ɗaure ma bandit gindi an kashe al'umman musulmi, sai Allah ya baka zunubi na an kashe al'umman musulmi saboda kai an ka ba 2,000 ka zaɓe shi. Haka zalika ga ma'aikatan zaɓe. Ina chairman na INEC, ina commissioner na INEC, ina EO na INEC, ina SO na INEC, ina APO, assistant presiding officer, ina presiding officer, ina supervisory presiding officer. Wallahi ranar alkiyama sai Allah ya tambaye ku. Ina yan kwamitin ruwa masu sayan ƙuri'a, wallahi ranar alkiyama sai Allah ya tambaye ku. Da radda an ka sake kashe wani saboda kayi tsaye an yi maguɗi, wanda ya hau ya ɗaure ma 'yan bandit gindi aka kashe al'ummar musulmi, wallahi jinin suna ga hannunka. Akan naira 10,000 da an ka baka, ka je ka tsaye, ka tsaya tsayin daka, ka canza ƙuri'a, an ka aza shugaba wanda yake cin dukiyar mutane, kai baka ci dukiyar kowa ba, wallahi ranar alkiyama sai an sama zunubin cin dukiyar mutane, kuma kai baka ci nanun ba nanun ta cika. Ranar alkiyama wallahi APO sai ka faɗa ma Allah akan naira 30,000 da an ka ba, ko 40,000 ko 50,000. Mahi yawancin matasan mu yau suna can wurin training ɗin INEC, kuma wallahi mahi yawancin su ba suna yin INEC na ba saboda naira 10,000 da ake biya ta albashi. Naira 10,000 ne ko 14,000 albashin zaɓen shugaban ƙasa, albashin zaɓen gwamna 10,000 na ko 14,000. Wallahi mahi yawancin mu ba saboda su muke zuwa ba. Ana can an taru an yi dafifi, wallahi ba dan komi ba sai dan haramu ake zuwa. So aka yi ranar zaɓe, in ɗan PDP ya kawo maka ansa, in ɗan APC an kawo maka ansa, in AADP ya kawo maka ansa, in ɗan NNPP ya kawo maka ansa. Wallahi mahi yawancin mu saboda haka na ake zuwa ake zaɓe. Ina malaman jami'a, Kullum cikin kuka kuke tsakaninku da shugabanni, kullum cikin hada kuke tsakaninku da shugabanni, kuma su ne suke aikin zaɓe, su ne suke an cin hanci, suna zaɓen shugaban da zai dawo daga baya musguna musu. Ranar alkiyama wallahi sai Allah ya sa ma zunubi ta kai ka sunnanta sunna mummuna. Akwai ranar zaɓe wani APO sun shirya da ma'aikatan ƙuri'a, ma'aikatan runwa NPDP da APC sun kawo musu kuɗi. Raba ƙafa aka yi ranar nan, sai ce kai APO, kai ɗan PDP, APO 1, APO 2, APO 2, kai ɗan PDP, kai ɗan APC, kai ɗan NNPP, kai za ganin shugaban kwamitin ruwa na PDP, kai za ganin na APC, kai za ganin na NDP. Kowa za a wa aiki. Kai za ka sa ƙuri'un ɗan APC, kai za ka samu ɗan PDP ƙuri'u ne wanda ya kawo, kai za ka samu ɗan NNPP ƙuri'u ne. Ƙarya ne kai. Haka ake zuwa ana canza ƙuri'u. Al'umma sun gama layi cikin rana sun sanya ƙuri'unsu, sai ku zo ku canza nasu, ku sa waɗanda an ka biya ku aikata. Wallahi ranar alkiyama sai Allah ya sa ma zunubi da radda wannan ɗan shugaban wanda ka kama mai ya kai ya haye sama, da radda ya sa ya ƙara 0-0, da radda ya hidda kuɗin jama'a ya canye daga shi sai iyali ne bai yan ma ba. Wallahi sai Allah ya sa ma zunubi, sai Allah ya sa mai zunubi ba tare da an rage mai zunubi cikin zunubi ne da komi ba. Ranar alkiyama a zo kana da zunubin an yi sata kuma kai baka yi sata ba. Limaza? Li'anna anta allazi sanna sunnatan sayyi'atan, dan kai ka sunnanta sunna mummuna, kai ka aza shi. Da rada ya daure ma yan bandit gindi aka kama kashe yan uwanmu, wallahi sai Allah ya sama zunubi saboda jininsu yana ga kanka, saboda kai da kai an ka sannanta sunna mummuna, kai aka ba wani ɗan abu ɗan kaɗan wanda zai saka cikin wahala har zuwa ƙarshen shekara 4. Saboda haka ma'aikatanmu na zaɓe, wallahi ku ji tsoron Allah, ku sani wallahi sai Allah ya tambaye ku akan aikin nan. In aka zo wurin tiren INEC, na taɓa aikin INEC, na taɓa tiren INEC, ban yi aikin ba. Kuma babban makasudin da yasa ban yi aikin ba, Allah na. Wancan zaɓe da ya zo da ya gabata, da zan cika aikin INEC, so ko sau nake amma mako da cika don gudun ma kar a samu matsala ban samu ba. Shedan ya rinjaye zuciyata, ido na ruhe suke, aikin kawai nake so in samu, aikin kawai nake so in samu, in zo in ga wanda aka wannan handama da babake da in ga wanda aka nima in yi. Wallahi haka shi a abin da ra'ayina da farko. Zan ba da misali akan kaina. List an hidda list ya yi biyat kayan ranar zaɓe duk ina ciki. Ana gobe za a yi zaɓe an kai da sabon list, ko da ni zo babu sunana. Shi yana min aikin nan. Sai daga bayan ni gano ainihin abin da ya hana bayan aikin nan ba gaba ɗaya. Akwai wata addu'a da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake basuwa: Allahumma hadini fi man hadaita, wa afini fi man afaita, wa tawallani fi man tawallaita, wa barik li fi ma a'taita, wa qini sharra ma qadaita, fa innaka taqdi wa la yuqda alayka, fa innahu la ya'izzu man adaita wa la yazillu man walaita, tabarakta rabbana wa ta'alait. Ina karanta wannan addu'a. Daga baya wani malamin mu yake haska mana irin asrarun da ke cikin wannan addu'a. Yake cewa wannan addu'ar da kake gani, in kan riƙe ta kana aikata ta, wallahi ko da shaydan ya rinjaye zuciyarka ga aikata abu wanda ba daidai ba, Allah ba zai baka sa'a ka aikata shi ba. Bayan ya ga mana wannan sirrin, sai na ce okay, kaga dalilin da yasa ban samu aikin INEC ba. Ka ji dalilin da yasa ban samu aikin INEC ba. To haka zalika duk wanda zai je da wannan niyyar ta aikata aikin banza, yau ga shawara na bashi, ya riƙe wannan addu'a. Shi yasa ga lokaci ko cika aikin bai ba, dole na sai na aikin INEC. In baka iya kiyaye zuciya ka yanka baka iya ansa, ka bar aikin, ba dole na ba. Wahalar aiki sha cikin aiki ana mabiyan ka 10,000 da aka baka, ita za ta jawo ma ka ka aikata sabo, dan a wahalar da za ka sha ba a biyan ka. Dan haka wallahi mu sani aikin INEC haɗari gare shi sosai, dan za ka yi aiki ne wanda zai tanadar ma zunubi mai tarin yawa har zuwa shekara 4 ta ƙare, har zuwa wannan ya sauka. Duk abin da ya yi mummuna sai an samu zunubi ne. In ka kama mai hau, ba kiyaye adalci ba, ba kiyaye amana ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la imana liman la amanata lahu, wala dina liman la ahada lahu. Babu imani ga duk wanda bai da amana, babu addini ga duk wanda bai da alƙawali. Alƙawali ka ɗoka. Lokacin da muna wannan training din, abin da SPO yake ga mana yana ba mu training, don't collect anything from a voter.
Anybody that is not you is a voter. Kaka karɓi komi ga mai zaɓe na. Amma kuma su abin ban daga ci SPO ɗin da ke gama ma wannan lokacin da ake wurin training, in an zo an gama zaɓe, shi zai tambayar ka nawa an ka samu, ni nawa za ku bani ciki. Abin ban takaici, abin kunya. Bayan an gama alƙawalin nan tsakaninka da INEC, kuma alƙawali ne tsakaninka da Allah cewa ba za ka saba mai ba. Bayan an gama wannan alƙawalin, ka zo ka walwala alƙawalin Allah, baka da addini. La imanin liman la amanata lahu. Wannan amana ce an ka baka ta makoman al'umma shekara 4 masu zuwa. An ka baka shugaban zaɓe ko an ka baka ma'aikacin zaɓe, bayan mutane da yawa sun zaɓa, an ka ɗauke ka, an ka baka, an ka koya ma, an ka ɗauko amana an ka danƙa ma. Ranar alkiyama wallahi sai kawa Allah bayanin dan mi ka ci wannan amana, ko da ba a komi nan Najeriya, ko da ba a gano ka ba, shi Allah ya gane ka. Sannan ga tarin zunubai da ka kwaso ma kanka na shekara 4, duk halin da al'umma sun ka shiga da hannunka ciki, kuma kana da dama, kuma da hannunka da ciki, kuma kana da zunubi. Sai mu ɗauka cewa wai duk halin da Najeriya yake ciki Buhari na cikin matsala. Wallahi ba Buhari ɗaya na ba, ba gwamna ɗaya na ba, ba kwamishina ɗaya na ba, ba kansila ɗaya na ba. Kai da an ka ba aikin zaɓe ka aza su ba tare da sun cancanta ba, ba tare da al'umma sun zaɓo su ba, kai ma kana da kamisho. Duk abin da an ka samu zunubi sai an sama, saboda kai ka sunnanta sunna mummuna. Yanzu mu dubi halin da al'umma take ciki. Bayan ba mu ƙaramin takadiri, ƙaramin misali, halin da al'ummar Najeriya suke ciki yanzu. An kawo wata doka ta canjin kuɗi. Ala ayi halin dai za ta amfanar da al'umma ko ba za ta amfanar da al'umma ba, amma kuma akwai cutarwa cikinta. Ba mu san dalilin da yasa sun kai wannan ba. Abin da ya bayyana gare mu, sun yi ne saboda a samu canji, a samu sauyi, a samu ci gaba ta wasu fannona, kamar irin ta fannonin tsaro, ta fannin tattalin arziki, da kuma ta fannin fuskantar zaɓe, don zaɓen ya inganta ba tare da an sai da ƙuri'u ba. Ɗan siyasa ya tara kuɗaɗe da yawa hannun shi. Yanzu an canza kuɗi, zai samu damar sayan ƙuri'a ko ba zai samu dama ba? Ba zai samu dama ba, saboda an canza kuɗin ga hannu ne. Yanzu ba zai samu. Shi yasa an kai wannan canjin kuɗi dab da zaɓe, don a ƙuntata kuɗin da aka hannu ne, don a rage yawan sai da ƙuri'u. Wannan zai amfane mu ta hanyar canza shugabanni. Na biyu, an yi canjin kuɗi saboda ta fannin tsaro, kidnapper ya tara kuɗaɗe da yawa hannun shi. An canza kuɗi, bai da libar da zai banki a canza mai kuɗi. Kaga kuɗin da hannu ne sun tashi aiki. An samu ci gaba ko ba samu ci gaba ba ta fannin tsaro? Kidnapper zai rage ƙarfi, saboda ba wai ka ɗau kuɗi ka ba kidnapper ba in ya kama ɗan uwanka. Matsala in ka ɗauko miliyan 20 ka bashi, ka ƙara mai ƙarfi. Zai yana da AK-47, yanzu zai sai AK-49. Ta fannin tattalin arziki, kuɗin da suke yawo a tsakanin al'umma, in aka koma ta ainihin aiki da kuɗi ta hanyar banki, zai gyara tattalin arziki, zai ƙara ma naira value, ta ƙara kadara. Yan kwanakin gada an ka naira ta ɗan tashi, ko ba haka bane? Sai dai matsalar da annan ba za a cimma wannan makasudin ba. Shi ɗan siyasa da an canza kuɗi saboda shi, manajojin banki yara ne. Kuɗin da aka kawo sabbi, shi an daɗe da ya mai canji. Al'umman musulmi, talaka ne ke wahala bakin shago. Akwai gwamnan da ya ce akwai dan uwansu gwamnati da an ka ba miliyan 500 na sabbin kuɗi. Talaka na can yana wahala da naira 200 ya samu ya ce wani bakin mai kayan miya. Mai kayan miya bai ansa transfer, kuma an ce ba an sa wa'in ga tsohin. Har yanzu dai an ga an lalata can, kuma nan ba a gyaru ba. An rabu da Bukar, an haihi Abu. Kidnapper tun kayan kuɗin su yawa, in ya ɗauki ɗan wanka cewa kai bai sosai ka ka samu mai sabbin kuɗi, ba an yana dan kai samu ba, to ai shi bai tuwa wahala da su. Kai da ya ɗauki ɗan wanka, kai za kana dole da kai ka samu su, sai ka samu su. An ɗauki ɗan wanka an ci ana sun miliyan 20, da Allah baka kawo miliyan 50 ga manajan banki, ya ɗauki miliyan 20 sabbi ya baka, ka ka an ɗan uwanka, kana iyawa. Kaga ba cimma makasudi ba. Wannan in sun yi kenan da gaske, in sun yana da mummuna da kyakkyawan manufa, to ko da kyakkyawan manufa sun kai, duk da wasu raɗe raɗi na hitowa cewa an yana wai saboda harkar siyasa, saboda ba a sun wani ya kai ko wani ya shiga yi, saboda ɗaya wai wani interest, personal interest na wani ɗan siyasa ya sa al'umma cikin matsaci. To ko da yana da kyakkyawan manufa, to wannan abin yana da matsala. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce laula an ashqa ala ummati la amarhum bis siwaki inda kulli salah. Manzon Allah ya san irin fa'ida da amfanin da ke cikin asawaki, amma ya ce ba da dan ka in wahal da al'ummata ba, da an wajabta musu yin asawaki yayin kowace sallah. Duk da manzo Allah ya sa akwai fa'ida sosai cikin yin asawaki, amma dan gudun garin gyaran gira ka a rasa ido, Manzo Allah ce ba za a farlanta ba saboda kawai saboda kan wani halin dan adam na mantuwa da rashin bin dokar Allah, dan ka gudun a farlanta muku shi dan garin ku samu fa'ida, ku kiyakata ku samu zunubi, dan shi ɗayan ka abba a wajabta mana yin asawaki ba. To dokar Allah kenan, ana duba cewa dan gudun fasadi da banna, dan ka garin gyaran neman gira a rasa ido, an ga sauƙaƙa mana dokar Allah. Misal hukumar Najeriya da gwamnatoci ba su duba irin wahalar da talaka zai shiga da kuma matsalar da za a shiga da irin matsalar da ke cikin doka kan asata. To ka sani jallin mutane ya kare, wani da yau har abada bai sake dawowa daidai. A yadda doka yanzu sabuwa ta yadda za ka kai tsohon kuɗinka a canza ma wannan dokar, wata sabuwar wahala ita ake so a kai a kaɗa mutane cikinsu. Wai in za kana kai kuɗin, kai za kana da kanka, kai mai kuɗin, kuma akawun ɗinka za ka kawo, kuma sai ka hau layi, sai ka cika online, ka dawo bankin. An ce duk duk Sakkwato CBN bank ɗina, shin kai tsammanin al'ummar Goronyo, Sabon Birnin, Isa local government 24 sun zo canjin kuɗin su? Wani abin da gare shi zai taso daga Isa, dube ta gare tsohuwa, ni kuɗin motar nawa zai hawa ya kashe, nawa zai kashewa ta hanyar wanga process din, sai ya ta kafe an san mai form, ya dawo ya hau layi, kwana nawa zai cikin wannan layin? Ɗan dubu ga tashi biyar gare ya sarata wani inda wani wahalar da zai sha ga ya canza dubun nan biyar sai ya kashe 7,000. Kuma ka san babban matsalar ba wai da ka kai sabbi za a baka ba, akawun za a sa su ka dawo hawan layin ɗebe su. An sauƙa muna ni sai in ga wallahi har gara ma kan ma a kawo hanyar canza su. To me wani ga hanyar? Al'umma jarin su ya kare. Ruhin shago za ka yi ka tai zuwa canza sabbin kuɗi, amma baka ruhe lalurori ba, ko ka ruhe lalurori? Lalurori na taya, amma kuma kasuwanci ya tsaya. Da za ka haɗa da uwa da riba, ka haɗa gaba ɗaya da bashin da aka biyar ka, duk ka ɗauko ka kai a canza ma, amma lalura ta kasuwanci ya tsaya, amma lalura ba ta tsaya ba, ko ba haka ba ne? To ka sani, kai wanda ka yi aikin zaɓe ko kai da ka jiwa ƙuri'a, wallahi wannan matsaki da muke ciki, in akwai zunubin da ake samun shugabanni, kana da naka kamisho. Shekara 4 da na wuce, 10,000 da an gaba ka na aikin zaɓe sun ƙare, sun mutu. Har da kai aka wahalar ga da kai aka wahala, kuma da kai aka samun zunubi. Kuma kira ɗan Najeriya nawa akwai, ɗan Najeriya nawa ya shiga cikin matsalar gar canji? A kiran ya ma zunuban da zaka samu, kai ma ka san baka yi musu. Innal hasanat yuzhibna sayyi'at, kai kuma sayyi'at ɗinka suna ƙoƙarin su yi kyawun ayyukanka. A kiran duk ɗan Najeriya, duk ɗan Sokoto, duk ɗan local government, duk ɗan ƙasar ga, ko ina halin ƙasar ga, state 36, local government 774, duk al'ummar da a ciki, duk wanda shiga matsayi ta hanyar canjin ga, kai ranar zaɓe da ya gabata 2019 da an gaba ka wani abu ka canza ƙuri'a, kai da an gaba ka wani abu ka sai da ƙuri'a ka, wallahi kana da zunubi, saboda an tallazi sanna sunnatan sayyi'atan. To sai mu gyara kurakuranmu dan shi ɗaya mahita. Ga zaɓe na tawaran Asabar, kanka ya waye, ka sani kai ba tanadin zunubai ka toyi duniya ba, lada ka to samu duniya, tsira ka toyi duniya, bauta Allah ka toyi duniya. To ka gyara ayyukanka. Wancan zaɓe da kai an kai magudin zaɓe, kakka yadda ka sa kanka, dan baka san matsakin da za a shiga ba, kila zai da canji. Kuma mu sani matsalar canji matsala ta kwara guda, akwai mutanen da aka kashe yan uwansu nan Sokoto, mutane an cimma cikin bus an kunna musu wuta gaba ɗaya. Duk al'ummar da aka kashe Sabon Birni, duk al'ummar da aka kashe Goronyo, duk al'ummar da aka kashe Gudu, duk al'ummar da aka kashe Birnin Kebbi, Birnin Gwari, Katsina, Kano, Kaduna, wallahi duk kana nan da zunubin jinin su yara ta ya saman wayanka saboda naira 2,000 da an ka baka sai da ƙuri'a ka. Wannan ƴan ƙananan matsaloli ne nake ɗauko ma. Baka san iya yau da gobe, yau da gobe, shekarar shugabannin ga nawa? Shekara 4. Ko wace shekara tana kwana 365. Ka buga kwana 365 so huɗu, komai sun ka baka yawan kwanakin nan su a adadin yawan zunuban kwanakin da an ka tanadan ma, saboda an baka 2,000 ka sai da ƙuri'a ka, saboda an baka 20,000 ka canza, ka ɗauki ƙuri'a PDP ka mai sama APC, saboda an baka 30,000 ka ɗauki ƙuri'a PDP ka koma ta APC, saboda an baka 100,000, ka san iya girman ka, iya abin da aka baka, saboda an baka 100,000 kana supervising officer, ka haɗa gaba ɗaya takardun zaɓen ward guda ka canza musu lambobi, an tashi daga ƙidan takardu yanzu an koma lambobi, kai na kama ya haɓanna.
'Yan ɓannonin da sun kai gaba ɗaya ka canza su. Kai amfani da lamba da biro ka rubuta tana ƙuri'a 330, ka mai ta ƙuri'a 600. Nan Najeriya an samu inda total number of accredited voters ya yi karanci bisa ga total number of casted votes. Ƙuri'un da an ka danna sun yi yawa bisa ƙuri'un da an ka tantance. To ina aka samu su? An tantance mutum 100, amma ƙuri'a 300 an ka danna shi, 200 nan da suka ƙaru ina an ka samu su? Ko aljanu na danna su? Ba su ba. Ma'aikatan danna na zaɓe shi ne an ka ba 100,000 ya canza namba gaba ɗaya, saboda kana EO an kawo ma gaba ɗaya ƙuri'un local government ka canza su. Saboda kana collection officer an kawo ma ƙuri'un local government gaba ɗaya ko ƙuri'un jiha gaba ɗaya, ka yanka kai Abuja ko ka tai wurin collection center ka canza su. Ranar alƙiyama wallahi sai kawo Allah bayani. Dan me ka aza shugaban da ya daure ma yan bandit gindi? Dan me ka aza shugaban da ya kwashe kuɗin al'umma? Dan me ka aza shugaban da babu ruwa ne ko an yi ta'annati ga addinin musulunci? Wallahi sai Allah ya tambaye ka ranar gobe kiyama. Da haka mu kiyaye, mu san yadda za mu amfani da katin mu na zaɓe, kuma su ma'aikatan zaɓe su san yadda za su aikin su tsakanin su da Allah, su san irin bala'in da za su jawo kansu ranar gobe kiyama in ba su gyaru ba. Allah, muna roƙonka da ka ba mu shugabanni na gari. Allah Ubangiji, ka ba mu dacewa. Abinda ni daidai daga Allah ne, inda kuskure ya afku daga gare ni ne, daga shaitan ne, kasawa ce irin ta wata dan adam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.